Maza gumbar dutse. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin da yake farauto muku maharba, masunta, jarumai da suka shura ta fannoni daban-daban, ba don komai ba don su magantu, musamman a nishaɗantar kuma a bar abun koyi, kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai ba kowa ne jarumin ba. To suna na Zahraddeen Manir Ja'oji, inda zan kasance da ku cikin wannan shiri wanda yake zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshin ku Rahama Talabishin da Rahama Radio, wanda kuma muna tare da Garba Garuwa ga daji, garuwan kuma ga daji, Garba Garuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barke da mu da sake dawowa irin wannan lokaci haka, kuma da fatan jama'a mun yi sallah lafiya.
Masha Allah.
Da fatan kuma jajirtawa mutanen mu jihar mu gaba ɗaya da Kano, irin yadda aka tsinci kai, Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙara kiyaye dukkanin kafitanin musulmi da dukkanin duniya mutane gaba ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To na ganin masu saurare, kusan yau za mu ɗan yi waiwaye musamman kan abubuwan da muka tattauna a cikin wannan shiri. Tun daga fari mun fara da ɗan labarin zaki, mun yi mazo, mun yi damo, mun yi abubuwa da yawa da muka tattauna musamman cikin wannan shiri, wanda kuma mun tattauna musamman dangane da wasu dazuzzuka da Garba Garuwa ga daji ya halarta, kama daga jihar Bauchi, Taraba, Jos, gashi nan dai kusan an zaga gurare da dama, musamman gurin abubuwan da suka danganci abubuwan farauta da kuma harkar su.
Gaskiya ne.
To ina ganin Garba, kamar yadda na faɗa, kusan ɗan waiwaye za mu ɗauki dabbobin nan ɗaya bayan ɗaya. Mu ɗan yi waiwaye musamman akan abin da ya danganci zaki, mu ɗan yi shi, sannan kuma sai mu ɗan dinga yi muna buɗe layi musamman masu saurare.
Wannan gaskiya ne.
Yau za mu ba ku isasshen dama domin tun da waiwaye muka ce za mu yi musamman kafin sati mai zuwa mu ɗora akan wata gaba. Garba.
Gaskiya ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka san a baya mun tattauna akan abubuwa da yawa wanda suka shafi harkokin namun daji da na tudu kuma da wanda suka shafi ruwa.
Eh.
Abun dubawa nan shine, na farko, dukkanin abubuwan da suka shafi irin wannan rukunin, mun yi magana akan abin da ya shafi gwanki, mun yi magana abin da ya shafi zaki, mun yi magana akan abin da ya shafi dai magero na Halima kyan faɗa kwana na yi, mun yi magana akan beguwa, kuma har muka soma magana akan bushiya. Dukkanin irin waɗannan abubuwan nau'o'i ne da wanda suke zama a kusa da gari, da wanda suke zama tare da mutane, da wanda kuma ba sa iya zama tare da mutane sai dai in mutane ne suka kawo su. So dukkaninsu kowanne mun tattauna maganganu masu muhimmanci, masu tasiri, kuma wanda har muka ba wa mutane damammaki masu yawa akan cewar yaya za a yi mutane su tambaye mu domin neman abin da ya kamata akan tattaunawa da shawarwari akan abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa. To alhamdulillahi, kamar nau'i na abubuwan da suka shafi zakuna, kamar zaki iya da jinsi, jinsi jinsi ne, kuma kura tana da jinsi, shi damageru shi bai da jinsi, sai dai kawai yanayi irin na guri, amma dukkanin halayyarsu ɗaya ne.
Jinsi.
To gwankin ma iya da jinsi, amma jinsinsa baya fice guda uku ko biyu, wanda idan maganganu za mu yi ta yi muna tajewa, muna tsefewa, to za ka ke ganin cewar za mu ɗau lokaci guda dukkanin abin da muka ɗauko nau'in na halittar ba mu gama shi ba.
Ko huɗu. Ba mu gama shi ba, gaskiya ne.
Ba don komai ba, saboda akwai wacce ana ci kai tsaye, akwai wacce ba a ci sai an mata wani gyara, ba gyaran a ce nama ya lalace ba, ko kuma gyaran a ce nama ya yi wari, a'a, sai dai gyaran irin abubuwan da suke jikinta.
Jikinta.
Akwai wanda akasari su kuma ba wai Matsalarsu ta cima ba ce, matsalarsu kawai ta ƙwanƙwaman abubuwan da suke jikinsu ne. Akan yi amfani da su gurin magunguna sakamakon a irin baiwar da Allah ya tara musu a jikinsu.
Mm, eh, na fahimta.
Waɗansu kuma akan yi amfani da su gurin kiwatawa, ba wai ba a cinsa ba ne, amma dai ƙawatarwa ta a kiwata.
A kiwata su.
Eh, tafi a yanka su ɗin a ci.
Eh.
Misali, kamar kanari za ga bai fi yankan nama ba, ai tsuntsu ne.
Eh, tsuntsu ne.
Kuma yankan naman ₦50 ya fi kanari.
Gas.
Amma sai a sai ma misali 10,000.
Shi kansa tsuntsun.
Eh, amma ba dan sa wani abun ya sa aka sayi 10,000 saboda ƙawatarwa.
Mm, gaskiya ne. Mm.
Ka gane yayi?
Mm.
Misali akwai an sai da aku misali kamar dubu aƙalla 70 ko ɗari da wani abu.
Aku mai magana. Mm.
Ai idan ka auna kaza 500 ma ta fi ta nama.
Ta fi ta nama ƙwarai.
To saboda haka kaga a irin kalmar da ake cewa wai a ci ba a siyar ba kaza ta fi doki.
Mm. Mm.
To ita kuma wannan a kiwata ba a siyar ba ɗin ne.
Ba kuma a ci ba.
Ba a ci ba.
Tunda in ci ne ga wanda suka fi su aukin nama.
To ga wanda suka fi su aukin nama ko kuma har ma suka fi su usuli gurin cin.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Eh, tunda duk inda ka kewaya a duniya kowa ya yarda kaza abinci ce za a iya ci.
Mm. Abinci ce, gaskiya ne.
Amma ta iya yiwuwa ba za ka iya rasa wanda akan yi amfani da kashinsa, akan yi amfani da ƙahonsa, akan yi amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Da ƙahonsa. Tunda ga shi a baya in zan iya tuna akwai abubuwa na bajinta da ka nuna ƙahon nasa ana iya ana iya yin sa.
Eh, eh, wannan gaskiya ne. To saboda haka iya da abubuwa na mamaki.
Mm.
Sannan kuma gurin kashe shi, kamar yadda nake gaya maka cewa shi dabba ce tsayayya wacce ta tara abubuwa na fasali da yawa.
Shi gwanki.
Eh, shi gwanki wanda za ka ga cewar kamata yayi ma ita ce ake ce mata da karo-karo.
Mm.
Wai giwa ta fi kowa nama.
Giwa ta fi kowa nama.
To shi kuma kusan halittarsa za ka ga kamar karo-karo aka yi masa.
Mm.
Na farko dabba ce tsayayya mai tsayuwa irin tsayuwar doki.
Mm.
Amma kuma shi fatarsa irin fatar sa ce.
Mm.
Kuma iya da ɗan tozo kaɗan irin da sa yake yi.
Irin yanda sa yake.
Sannan kuma iya da riro kamar yadda rago yake gashi.
Mm. Shi ne riro?
Riro, iya da riro a wuyansa.
Mm. Ka san mu duk ɗalibai ne.
Sannan
Akwai kalmomi da ake faɗa wanda muna nan muna rubuta su.
gaskiya ne, iya da riro gashi kamar irin idan rago ya girma za ka ga wani gashi a wuyansa.
Eh. Ya wani gashi. Mm.
To wannan riro kenan.
Mm.
To sannan shi gwanki iya da kashi, amma kashinsa saɓanin irin yadda dabbobi suke, shi kuma kashinsa irin kashin raƙumi ne.
Mm. Haka kashin sa yake.
Eh, ƙuli-ƙuli haka abin ƙuli.
Mm.
Ma'ana babbar dabba za ka ga irin su doki, irin su saniya, irin su jaki, za ka ga kashin sa shi kuma nasa, yawwa, shi kuma nasa yanzu misali jaki da doki irin kashinsa ne.
Ne kuma yawanci akwai kamanceceniya. Jaki da doki ba.
Eh, amma ka ga saniya irin kashin ta.
Mm. Mm, gaskiya ne.
To raƙumi ma irin kashinsa daban. To shi kuma irin kashin raƙumi kashinsa yake.
Ta yawanci. Mm. Mm.
Sannan kuma shi yanzu kai misali duk irin yadda kake son jin daɗi ba ka so a ce komai daɗin abu. Shi a cimar abin, a cimar abin, a ce wai wannan abin shi baya da wata aba ta cima sai abu mai ɗaci.
Mm. Mm. Mm.
Ai ka ga akwai akwai abin mamaki wanda yake shi a ƙa'ida bai kamata a ce shi ci masa ba.
Mm. Akwai wannan, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh.
To shi yanzu duk abin da zaka so inda zaka ba shi ganyen manyan abubuwan da yake a cikin abincinsa.
Mm.
To ka ga shi a wajen cima iya da bambanci da sauran dabbobi.
Da shauran dabbobi, eh. Mm.
Eh, shi yana son ya ci abu mai ɗaci. Amma kuma namansa baya ɗaci saɓanin irin na beguwa.
Mm.
Ita kuma beguwa ba ta son ta ci mai abu mai ɗaci, amma kuma kayan cikinta gaba ɗaya ɗaci yake.
Ɗaci ne da su. To.
Wannan dalilin yasa za ka ga cewa idan aka yanka beguwa ga shi wani lokacin za a fige ta kamar yadda ake fige kaza, amma kayan cikinta sai dai a zubar ba a ci saboda bala'in ɗacinsa.
Eh. Ba a ci saboda wannan ɗacin nasu.
Eh.
Mm.
To shi kuma kashin jimina iya da bambanci.
Mm.
Hanjin jimina.
Mm.
Shi ai kaga hanji ne da ita da komai irin na kaza, amma ita kuma ba a cin kayan cikinta saboda ba sa narkewa.
Su kuma ba sa narkewa.
Eh.
Allah mai iko.
Akasarin kayan cikin jimina sai dai idan aka yanka ta a ɗebe kayan cikin a binne.
Mm. Amma ba za su narke ba.
Eh, ba za su narke ba in ka ci.
Saboda ita duk abin ta ci, ita kuma kayan cikin ta iya narka abu.
Allah mai iko.
Za ta iya ɗaukan kamar su 'yan irin kwandala, su 'yan nofin da sauransu, duk jimina ta ci za su iya narkewa ciki.
Ƙarfe.
Eh.
Nau'in ƙarfe in ta ci zai narke.
Eh.
Amma kai misali ɗan adam ka ci kayan cikin ta ba zai narke ba.
Kuma ba zai narke.
Ikon Allah.
To kaga kowane irin abu akwai nau'i. Ai misali na ce maka akwai abubuwa guda biyu wanda suna tashi a duniya, su ba tsuntsaye ba ne.
Kamar?
Na ce maka akwai burburi wanda ake ce masa ya burbura.
Ya burbura.
Akwai jemage. Akwai tsuntsu da ake ce masa burburi.
Wai ka shi ne ake cewa kashin ka ƙauyen ƙauyen.
Kashin burburi ƙauye ƙauye. Eh, wai yara sun gani suna warwasa.
Eh, to ya yake ƙauyen ƙauyen?
Wato abin da yake faruwa, shi burburi tsuntsu ne. Yanayin sa ɗaya da tattabara, amma bai kai tattabara girma ba. Amma jikinsa yakan yi kore da yalo kamar yadda jikin kalo yake yi, wani tsuntsu da ake ce masa kalo ko sirya. To haka yake, amma baya cin komai sai abin da ya danganci 'ya'yan itatuwa, kamar misali irin su ɓaure, irin su kanya da sauransu. Idan lokacin zai yi kashi, kashinsa zai fito kamar yanayin taliya. Ka fuskanta?
Taliya dai wannan.
Eh, yana sakkowa to sai ya nannaɗe ya koma kamar ƙawanya, ya lankwashe kamar zobe. Duk lokacin da ya yi kashi yana dira ƙasa, sai kashin ya nannaɗe ya koma kamar yanayin zobe.
Nannaɗe.
Shi ne ake cewa kashin burburi Abin da ake nufi da ƙawanya, ai wani abu ne Mai kama da zobe wanda ake yin sa misali kamar da tagulla, kamar ko zobe irin na azurfa, ai duka ƙawanya ne.
ƙawanya ƙawanya. mai kama da zobe. Ko mu ce irin sufurin yayin da yara za su saurin gane.
Kwarai ƙwarai ƙwarai kuwa. Abun da yake an yi masa lankwasa ya zama kamar cycle. Kaga wannan ya zama ƙawanya.
Ya zama ƙawanya.
Eh, to shi haka kashin sa yake. Amma tsuntsu ne wanda shi kuma bayi da yawa, kuma baya yawo a ko'ina, baya shiga cikin jinsin tsuntsaye. Shi wannan shine burburi.
Burburi.
Amma kuma akwai ya burbura. Ita kuma ya burbura ita ce kamar nau'in abin da ya shafi kalar su ɗaya da jemage. Wannan ita ce ake kiranta
Ya burbura.
To idan ka auna za ka cewar akwai jemage, akwai ya burbura.
Ya burbura.
Dukkaninsu fasalin su ɗaya ne, amma bambancin jemage da ya burbura bambancin na girma ne. Sannan jemage 'ya'yan itace ke ci, ya burbura ita kuma ƙwari take ci.
Za a ga dai yawanci duk inda bishiyar durumi take, sai ka ga shi kusan Jemage yana zama a gurin.
Jemage. Yana zama a gurin.
To wanda kuma za ga yana yawan zama a irin inda silif yake ba?
Yau shi wannan shine ya burbura.
Shine ya burbura mai dan za ka ji yana dan wari haka.
Eh, za ka kamar su ɗaya. Yana da zarnin fitsari.
Eh, kai wa zarni.
Saboda shi ƙwari yake ci. Shi ƙwari yake ci. A gani? To ya burbura kuma tana da bambanci da jemage, amma dukkaninsu fasali ɗaya suke da shi.
Jemage.
Na farko akwai bambanci gurin kuka.
Ta ɓangaren kuka.
Eh, kuka. Shi jemage idan yana kuka za ga cewa yana yin wani yanayi kamar gwaranci kuma da saurin baki. Shi kuma wancan yana yin kuka ne kamar yanayin na jaɓa, dan tsitsi tsitsi haka.
To yara musamman, akwai wata tambaya wanda na san in na yi ta al'umma za su amfana.
Gaskiya ne.
Akan ce jemage yawanci baya taɓa ƙasa, in ya taɓa ƙasa shi ke Ba haka ba ne.
Ba haka bane. Zai iya taɓa ƙasa ya tashi. Ka san dukkanin abin da yake tashi sama, in dai sama yake tashi, to sai ya yi tsalle, ko kuma in ce jumping. Sai ya yi tsalle ya rabu da ƙasa, sannan fuka-fukinsa yake ɗaukar iska.
Yake ɗauka.
To shi kuma da burburi da jemage su kuma ba su da ƙafa.
Ba su da ƙafa.
Ba su da ƙafa. Ina fatan ka fahimta.
Da fiffike kawai suke amfani.
Da fuka-fuki suke tokarawa suna yin tafiyarsu. Kuma da shi za a tashi. To wanda ya za a iya tsallen kuma da ya za a iya tashi?
Tunda bai da ƙafa.
Da bai da ƙafa. Saboda wannan abun yake sa masa fargaba. In ya faɗo ƙasa gaba ɗaya sai ya rikice har sai ya karaya.
Tunda ba ƙafar da zai samu damar tsayawa.
Fuka-fukin kuma in yayi tafiya mai nisa sai fuka-fukin sai ya jijji rauni. Da shi yake tashi kuma sai ya in yana tokara ƙasa sai ya jijji ciwo a jikinsa saboda tantani ne kawai. Ka gane?
Za ka dinga yawan ganin shi a jikin pole na wuta.
Wato abin da yake faruwa, yakan saboda shi jikinsa na gaya ma kamar nama ne gaba ɗaya, tantani.
Nama ne, eh, gaba ɗaya.
Idan yana wannan igiyar, in rashin ƙarar kwana ta zo, ya ce bari na canja in kamo wannan, bari na canja na kamo wannan. To kaga ya haɗa spark.
Ya haɗa spark.
Ka fuskanta? Saboda haka sai wuta sai ta hange sai kaga ya ƙame Har sai dai ya lalace haka kawai, sai jininsa zai daskare, zuciyarsa ta tsaya. To ba wani abu ne ya jawo baya hawa ya sauka a ƙasa ba, sai in ya sauka a ƙasa ba zai iya tashi. Amma in kaddara ta sa ya faɗo, in dai da abin da zai iya takawa ya tokara ya hau sama, wanda zai hangin ya saki abin iska zai hau ya
Zai hau ya tashi.
To wannan kawai shi ne dalili. Amma ba wai yana da matsala ba ne da ƙasa ko wani abu. Ka gani? To wannan iya daga cikin kaga su kan wannan abubuwan guda biyu, su a duniya su ne ba guda ba amma kuma suna tashi sama. Amma suna tashi sama. Su ba tsuntsaye ba ne, amma suna tashi sama. Sannan idan ka duba za ka ga cewar yanayin haihuwa suke dukkaninsu, kuma wannan dalilin ya sa suke da kunne. Dukkanin abin da yake tashi, na taɓa faɗa muku a baya, dukkanin abin da yake tashi sama, in dai ka gan shi da kunne, kunne ba ƙofar kunne ba, naman kunne, to haifarsa aka yi. Kuma duk girman abu idan ka gan shi a ƙasa iya tafiya bai da naman kunne sai ƙofar kunne, to shi wannan abin ƙwai aka yi aka ƙyanƙyashe shi. Abin da yake bambanta kenan, abin da aka yi ƙwai aka bambanta, aka ƙyanƙyashe shi, ya kuma bambanta abin da yake da abin da aka haifa. Da shi ya gurgura da jemage dukkaninsu su haihuwa suke yi.
Ba ƙwai suke ba.
Suna da mama, suna shayar da 'ya'yansu kamar da zomo ko Akuya ko suke yi.
yake sha.
Kawai amma bambancin su, suna tashi a sama, sannan kuma fuka-fukinsu da suke tashin za ga ba gashi ba da irin na fuka-fuki, tantani ne kamar roba suke tashi da shi.
To masu kallon mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshin ku Rahama Talabishin da Rahama Radio, wanda muke waiwaye musamman kan abubuwan da muka tattauna a baya, musamman cikin wannan shirin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora kuma za mu fara ba ku musamman bugo waya domin tambaya ko wani abu ya shige muku duhu, musamman kan dabbobi waɗannan mafarauta jarumai suke farautar su, wanda insha Allahu Garba Garuwa ga Daji zai amsa muku tambayoyinku a dakace mu.
Shirin Barka da Rana.
Sunana Muhammad Situ, nake jan ragamar shirin tare da
Hajara Muhammad Sulaiman.
Shiri ne da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Rahama, shirin da yake kawo muku abubuwa kamar su ma 'ya'ya ne.
Laifin da yawanci ana ɗora shi akan iyaye mata, amma yau zan ɗora shi akan iyaye maza.
Rahoton da yake duba akan yadda rayuwar almajirai ke kasancewa a wannan zamani, Gani da Ido.
Shirin Gani da Ido shiri ne da yake duba akan ƙananan sana'o'i da ma manya.
Sana'o'i da rahotanni idan ka juwa ne.
Ciyar da al'umma, musamman nan asibitin, sai mu dafa shinkafa wajen buhu 30.
Da kuma nishaɗin Rahama.
In ina azarbaɓi, 'yan kallo ma su gaji da ni, su dinga wannan overacting take yi.
Ku dai ku kasance da tashar talabijin ta Rahama a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na rana da kuma ranar Alhamis shi ma da misalin ƙarfe 11 na rana. Rahama TV, farin cikin al'umma.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Ragamar shirin tare da
Hajara Muhammad Sulaiman.
Shiri ne da yake
Zo mu zauna shirinmu ne, amfana ma'aurata. Shiri ne akan tunanin zama na ma'aurata.
Wato shi sirri tsakanin ma'aurata dole ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana abubuwa guda biyu, cewa na farko, idan kai doguwar tafiya baka gari, to kada ka yadda za ka dawo kai kuma ba ka gaya mata ba. Wato ba daidai ba ne ka yi doguwar tafiya kuma ka dawo matarka ba ta san za ka dawo ba.
Sai mu nazari, mu ƙara haƙuri.
Wannan duk ya
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Maza Gumbar Dutse. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tattauna da Garba Garuwa ga Daji musamman kan waiwaye akan abubuwan da muka tattauna kusan kimanin wata da watanni inda muke tare da shi, wanda kuma muka alƙawarin cewa muna waiwayen kuma muna waiwaya ku, musamman waɗanda suke kan layi a daidai wannan lokaci, tambaya ko kuma wani ƙarin haske da mutum yake so ya yi, to ga dama na kasance wannan shiri shirin ku ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam
Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwarai.
To, daga nan jihar Kano.
Eh, daga nan jihar Kano, cikin karamar hukumar Wudil da kewaye aka yake wannan.
To, masha Allah, ga Garba ga ruwa ga daji, na tabbata ana da tambaya.
Yawwa, to ni tambayar da zan yi dangane da wannan dabbobi da aka yi gaba ɗayansu. To a cikin su wace dabba ce wadda duka jikinta komai nata magani ne? Wannan shine tambayar da zan yi. Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwarai, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To, amin summa amin. Ina jin mun sha amsa wannan Akwai wani ɗan jihar Bauchi shi ma da ya magana.
Gaskiya ne. Haka ne. To ai shi laƙani dukkanin waɗannan abubuwan da ya faɗa, mu babu wanda ba ma magani shi, amma musamman kamar gwanki, ai da kashinsa da kansa da kwakwalwarsa da duk wani abu da ka sani ana haɗa abubuwan da suka shafi laƙani da shi.
Laƙani da shi gwanki.
Eh, kuma wani lokacin shi laƙani ai sirri ne. In Allah ya ba hore ma laƙani, mutum a cikin gidansa ma abin da yake mu'amala da shi, wani sa'in sai wani abin ya same shi da abin da gidansa aka kai masa magani.
Shine da magani.
Eh, da maganin a gidansa.
To Malam Abdullahi Mazan Kwarai daga jihar Kano, ka ji tambayar ka. Salamu alaikum. Barka dai. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Musa Lima daga karamar hukumar Tarauni.
To Malam Musa Lima daga jihar Kano, karamar hukumar Tarauni, ga Garba ga ruwa ga daji, dan karamar hukumar ka. Eh.
Wallahi kawai da ma na gode muku barka da dawa daga hutun sallah.
To masha Allah.
Haka ne. To da mun gode, mun gode madalla, Allah ya saka alheri.
Wannan dan karamar hukumar.
Eh, dan Limawa ne. Eh, Limawa ta can wajen Unguwa Uku. Ko kuma in ce Hotoro, tana tsakiyar su ne.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske. To Muhammadu, za mun ce da mun waiwaye za mu yi, musamman wasu abubuwan da muka tattauna a wancan karin, wasu suna ta ƙoƙarin shigowa kuma ba a samu dama ba. To gashi muna waiwaye kuma muna kallon masu.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To masha Allah, da wa muke magana kuma da kaina?
Kai tsaye kuna magana da Ado Wasu Kwai Kusar, Local Government, jihar Borno, tarayyar Najeriya.
To Malam Ado daga jihar Borno.
Eh, Ado ta Wasu Kwai Kusar, jihar Borno.
To masha Allah, ga ka ga Garba ga ruwa ga daji.
Ga ni ga ruwa ga Garba, muna jin shi a Progress Radio Gombe, ai muna so mu gan shi ma, gashi Allah ya tabbatar mana yau dai ina kallon sa wannan gida mai albarka, Rahama TV mai albarka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, wai an ce gani ya kori ji.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi gashi kan yau gani ya kori ji wallahi.
Eh, gaskiya ne.
So masha Allah.
Gaskiya ga ruwa ga abin nan, ina masa fatan alheri, wannan jarumta Allah Ubangiji ya taimake shi ya ƙara
To
Amin.
masa rayuwa albarka.
amin, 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 amin.
Amin amin.
Na gode sosai, na gode.
Wannan gidan Rahama mai TV ina tare da ku kullum wallahi, duk wani shiri dai bana barin sa.
To Allah sarki.
Alhamdulillah.
Eh, to godiya nake duk ma'aikatan wannan gidan Rahama TV, ina musu kowa da kowa fatan alheri.
Haka ne. To To alhamdulillah, mun gode.
To muna godiya sosai Malam Ado.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa, sannan akwai Rabiu mai jarida wanda yake nan garin
Allah ya saka da alheri.
Mm.
Kano ne, shi ma ina masa fatan alheri.
To alhamdulillah.
To masha Allah, Rabiu Musa mai jarida.
To madalla, mun gode fa, mun gode sosai.
To muna godiya.
Madalla.
'Yan mutan Borno kenan.
Ɓangaren can wajen su biyu da sauransu.
Mm. To ga wani kiran shi ma ya ƙara shigowa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Barkan ku dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ma ina jin daɗin wannan shiri daga Funtuwa. Kira
To masha Allah, jihar Katsina.
Eh, za a kasa da Mansur Adam Funtuwa.
To alhamdulillah, mun gode.
To Malam Mansur.
Eh, ga Garba ga ruwa ga daji ga mai gabatarwa.
To alhamdulillah, gaskiya ne.
Gaskiya ne, ga kuma kai.
Ina cikin wannan shirin naku yanzu haka ba mu da wuta da generator na tada ina ɗan jin ku ko da yaushe.
To to alhamdulillah.
To, to alhamdulillah Malam Mansur.
Ina jin daɗin shirin sosai.
Mm.
To mun gode sannu sosai, mun gode.
Allah ya ƙara taimakawa kuma Allah ya ƙara basira.
Amin amin Malam Mansur daga Katsina.
Amin, amin. Amin, amin.
Wani ɗan lokacin da nake da shi idan an faro abu misali akwai lokacin za ka an faro amma an zo ka yi haƙuri mai gabatarwa lokaci ka ɗan ja mai hankali shi a ga gaban.
Eh.
Ya ɗan ja mai hankali wani waje da ya a ɗan saki layi abin da muke maudu'in da ake kai.
Ok.
Haka.
Ina ma kuma misalin da aka zo kan da magero ɗin nan.
Eh, da magero.
Take yauwa to a kaɗai mana shi daga farko har ƙarshe.
Mm.
Muna fahimta abin sosai muna jin daɗi.
Ok, idan an ɗauko mu dinga bari a ƙarasa har ƙarshe.
Haka ne.
Yauwa in an ko da kai mai tambaya wani lokaci kakan ɗan mai tambaya to amma in aka tambaye ya ɗan saki abun akai yawo wani.
Mm. Mm.
To amma ba laifi ba ne yawon ma muna jin daɗi amma an ɗauko matsala kan bege ko kan kaza to ko kan zaki to a gama ta gaba ki mu fahimci zaki sosai.
Eh, eh.
To alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya garin shi yake ya yake da sauransu.
To
Eh,
Duk muna jin
alhamdulillah.
gaskiya.
daɗi.
To Malam Mansur, muna godiya. Daman shiri ne don masu kallo da saurare, kuma ƙofa a buɗe take. Dukkanin wani shawara musamman da aka bayar, in Allah ya yarda za mu mun karɓe ta hannu biyu, kuma za mu yi amfani da ita, kasancewar burinmu a ce kuna jin daɗin shirin da yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka. Kuma ka san wani sa'in Bayani ne kana faɗaɗa shi, kana barin wani abu.
Mun gode sosai ƙwarai kuwa. Kana barin wani abu dole. Haɗa da shi saboda dalili ne yake kawo zancen.
Wancan ƙwarai da gaske. To amma dai
Wa alaikum salam.
To masha Allah, da wa muke? To ga Garba, ga ruwa, ga daji.
Gaskiya muna jin daɗin wannan program ɗin ku. Yau muna da wani ɗan tambayan da za mu mai ne, ko ya taɓa shigowa wani daji ne a Gombe ne? Ya ɗan ba mu labari ko kuma akwai wani abin da ya taɓa samu a Gombe wanda ya tayar mai da hankali.
To ai
Sannan kuma akwai ran da ya taɓa wani magana wanda ya ba da bayani, wanda ka tambaye shi me ma'anar jan gargari, wanda ya baka ma'anarsa. Mun kai mu uku yanzu muna jayayya akan ma'anarsa.
Akan ma'anar me?
Muna ma'anar jan gargari.
Janjan.
Jan gargari.
Eh, jan gargari, eh to.
Yes.
To bara zai ma bayani kuma zai taɓa wani abu wanda ya danganci musamman jihar Gombe.
Mun gode.
Yawwa, to madalla.
To ina ganin bara mu ɗan amsa wannan tambayar musamman ta mutanen Gombe.
Gaskiya ne.
Jan gargari.
Eh, jan gargari, wato akwai gari da ake ce masa jan gargari. Amma yanayin garin ne yanzu misali kamar mu a nan Kano. Ai akwai unguwar da ake ce mata Jar Ƙasa.
Jar Ƙasa, nan wajen Kabara.
Eh, ko a ce unguwar Gurji. Yanayin gurin.
Yanayin
To shi jan gargari, wato akwai wata ƙasa higen wacce ake yanayin irin aikin tukunya da ita. A daji akwai inda zaka je ka same shi gaba ɗaya ƙasa ce jajajir, amma kuma a danƙare take kamar tukunya, ta yi kwazazzabai. Wanda akasarin itatuwan da sukan fito a gurin irin wannan, irin su gauɗe ne ma za ka ke gani, irin su geza, itatuwa dai masu ƙarfi irin su ƙuruƙuru, su suke iya zama a irin wannan gurin.
Saboda yanayin ƙasar.
Irin su saiwan marga, irin su marke, itace mai matuƙar ƙarfi dai saboda irin yanayin ƙasar. Sannan kuma shi wannan jan gargarin yakan tara kamar guri kamar yadda injari yake. Duk inda zaka ga jan gargari akasari, to zaka samu kogi na injari a gurin, wanda yake shi kogin injari baya tara ruwa sai da damuna. Shi kogin injari baya tara ruwa sai da damuna. To akasari a irin wa'annan guraren shi jan gargari ake samu irin wannan ƙasar gurin.
Jan gargari yake.
To irin ta ake kiransa jan gargari. Akwai gurin da ake ce masa turɓaya, akwai gurin da ake ce masa hancin kolo, akwai inda ake ce masa birji, akwai inda ake ce masa taɓo, akwai inda ake ce masa laka. Ya danganta da irin yanayin nau'in ƙasar gurin. Amma shi jan gargari ja ne gurin gaba ɗaya. Ko yawo kake a gurin gaba ɗaya kusan kayanka sai ya cire ya ba da irin wannan
Ya ba da wannan kalar, na fahimta. To da fatan ɗan mutan Gombe ya ji. Sai kuma ɗaya tambayar da ya yi, wa ka taɓa farauta a Gombe?
Eh, kamar a Kaltungo ba?
Kaltungo.
Eh, Kaltungo Gombe ne. Mun yawo a Kaltungo ƙwarai ƙwarai da gaske, kamar nan duwar watsinsu mun yi fitila muna harbin tunku da daddare. Dan usali kafin mu fara zuwa da wani mutum ne ya ɗauko mu a nan Kaltungon, ya sha maharbi ne, amma mun haɗu da shi ne a can wani guri da ake kiransa Sabana, wani guri na ƙasar Adamawa muke harbi, sai ke ba mu labarin cewar akwai mu tafi can Kaltungo, nan ne gurin da za mu harbi tunku inda fitilar da muke yi. To sanadin wannan gaskiya mun zo mun yi farauta a Gombe, kuma alhamdulillah ba abin da za mu ce da guraren da yake abin da ya sa mu cika kawo shi ba saboda ƙaramar shagga ne. Ba mu yi farauta a Gombe ɓangaren da yake manyan namomi ba, amma dai mun yi farauta kamar abin da ya samu tunku, su rema, su beguwa, duk muna harbin su da dare fitila. Amma mun yawo yadda ya kamata, kuma alhamdulillah duk abin da muke da buƙata a wannan lokacin da muka zo ma mun same shi. Kuma mun yi harkar mu lafiya a gurin, mun gama lafiya. Dan sai abubuwan arziki ma da muka gamu da shi wanda irin mutanen Gombe ɗin suka yi mana.
Suka yi, to masha To wannan saƙon ya ce salam, dan Allah ku nuna mana hoton gwanki.
Eh, sosai kuwa.
Sako daga Ibrahim daga Abuja.
To Ibrahim daga Abuja, insha Allahu na tabbata ana ta ƙoƙarin ma ka ga hoton gwankin a daidai wannan lokaci. Sannan Awwal Ranwa Funtuwa ya ce yana mana fatan alkhairi.
Amin, amin.
Sai kuma wannan ya ce Allah ya ƙara tsawon kwana. Sako daga Mamman na Salma. Shi ma wannan fatan alkhairi yayi. Garba Garuwa Gadaji, Allah ya tsare.
Amin, amin.
To ga sako nan, bara mu ƙara ɗaukan wannan saƙon. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To masha Allah, da wa muke magana kuma daga ina?
Ke kuna magana da Sayyadi ne Bala.
Sayyadi.
Yawwa.
Sayyadi Bala daga ina?
Daga nan local government.
Daga ina?
Daga Tarauni, local government Tarauni.
Ok, daga Tarauni nan, daga nan jihar Kano. To masha Allah.
Eh, insha Allah.
To muna jin ka, Sayyadi.
To ni ma fatan alkhairi nake so wa mafaɗan Garba Garuwa Gadaji.
Haka ne.
Ko da yake ba wai kawai Tarauni nake ba, ni maƙoci ne a wurinsa.
Allah sarki. Ka ce Allah ya sa yawa.
Saboda haka a ce ɗalibinsa, maƙocinsa, yana son a yi masa fatan Allah sanya alkhairi.
To alhamdulillah.
Yana jin ka.
Ka ce ina jin sa, idan kuma ya samu dama ya siyo mun mangwaro ya taho mun da shi.
To ka ji saƙonsa.
Tuba nake, tuba nake, tuba nake. Allah ya sanya alkhairi.
Eh, amin, amin.
Malam Sayyadi.
Amin, amin.
Na gode.
Na gode, madalla. Yawa sani, yawa sani. Madalla.
Daman kamar yadda muka faɗa, waiwaye muke kuma ɗan labarin da za mu yi ɗan kaɗan ne sai kuma ba ku dama.
Wani bawan Allah ne, Sayyidi na gidan Bala Mai Yafi.
Masha Allah.
Eh, marigayi Bala Mai Yafi ba. Eh, Allah sarki. Muryar sa na ji.
Wannan ya ce, salam, sunana Aliyu Hamza Ƙaraye. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, muna godiya. Salam Garba Garuwa Gadaji. To ga wani kiran ya shigo, saƙon ya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masha Allah, da wa muke magana?
Kana magana da Alhaji Bala Bauchi.
Alhaji Bala
Bauchi.
Bauchi.
To, Alhaji Bala Bauchi.
To masha Allah da.
Yanzu da Bauchi na kama ku.
To alhamdulillah.
Allah sarki, To mun gode wa Allah.
Yawa, muna muku barka da wannan gidan shiri.
To alhamdulillah. Allah.
Allah ya ƙara basira.
To amin summa amin.
Amin, amin.
To ga maza gumba dutse, gaskiya ne Alhaji.
Ya Hajj. To mun gode wa Allah, mun gode, alhamdulillah. To madalla, muna godiya. Madalla. To madalla, Allah ya saka da alheri.
To ga wani babban saƙo.
To alhamdulillah.
Eh, zan ce babban saƙo ne, ya ce salam, ku canja masa suna zuwa Dakta na Garba Garuwa Gadaji.
To.
Ya ce bayanin da yake ba mu ba dukkanin mafarauci ne zai bayar ba. Kamata ya yi a ce Jami'ar Bayero su ba shi digiri na girmamawa. Sako daga Kabiru.
To alhamdulillah, mun gode.
Ya kamata mu dinga cewa Dakta Garba Garuwa Gadaji.
A to ai
Tunda ya yi kira ya ce Jami'ar Bayero kamata ya yi ta ba shi digirin girmamawa, musamman kasancewar bayanan da kake ba kowane mafarauci ba a inda ya rubuto. Sako daga Kabiru.
To mun gode, madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wannan ma ya ce ina muku fatan alkhairi, wannan kam Garba Garuwa Gadaji muna jin daɗinsa, musamman ma shirye-shiryen da ya yi a jihar Gombe.
To alhamdulillah.
To masha Allah, to bara mu ƙara ɗaukar layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan layin ya ɗauka kuma ya yi shiru, an ɗauka ya yi shiru. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masha Allah. Wannan ya ce salam, na jima ina sauraron wannan shiri tun bana Najeriya.
Allah sarki.
Ƙorafi guda ɗaya nake akan tashar ku shine matsalar audio da bidiyo. Dan Allah a duba, Allah ya ba da sa'a. To muna godiya kuma insha Allahu Za mu duba wannan abu da kai magana akai.
Karkanda.
Salam Malam Garba, fatan alkhairi baki ɗaya daga Rahama Rediyo da talabishin. Tambaya ta ga Garba shine yana kallo na kamar yadda nake kallon shi?
To ka ji wai kana kallon su.
Eh, ka san wato su kansu irin waɗannan mutane suke bugo wayar. Wato ina son irin su dinga bugo waya saboda suna sa ka nishaɗi ka yi dariya. Eh, saboda kowace tambaya duk lokacin da mutane sukan tambaye ka, kana ƙara musu ilimi, kai ma suna ƙara maka nishaɗi. Eh, amma ai ba zai yiwu a ce shi yadda yake kallo na ni ina kallon sa ba tunda ina cikin studio gurin aiki. Ba zai yiwu a ce ni kuma ina kallon sa inda yake ba.
To ga wani saƙo ya ce salam, dan Allah ina so a yi mana bayani akan ƙuraiga.
Kurege ko me?
Ƙuraiga. Ƙuraiga kawai ya rubuta, saƙo daga Daɗin Kowa Gombe.
Eh, ka san akwai kuranga, akwai kuma kurege.
To shi
Amma ba mu san Eh, to yanzu misali kaga akasari dai.
ƙuraiga ya sa. Ko zai ƙara turowa in yana jin mu yanzu sai ya Bambance mana mu ji wanda yake son a yi masa bayani a kai.
ya bambance ba.
Muhammad Abubakar daga Haɗeja 'Yan Kaba shi ma ya ce na mana fatan alkhairi.
To, mun gode, Madalla.
Wannan ma ya ce salam, muna jin daɗin shirin ku daga Bauchi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan layin nasu shi ma ya katse.
Ya katse.
Muna ɗan ɗaukan waya kuma muna. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan
Ya katsewa. Eh.
To ga wannan kiran ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To masha Allah, da wa muke magana? Sai ka ɗan ɗaga murya, muryar taka ta ɗan yi ƙasa kuma akwai matsalar network. Akwai matsalar sadarwa.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Yawanci ashe ana ta turo saƙo ana kuma ta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani lafiya?
Lafiya ƙalau, ya ƙoƙari, da wa muke magana?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya Garba, a gaida mun Garba ga ruwa ga daji.
To yana jin ka ma.
Ina jin ka. Na gode, madalla.
Daga Funtuwa ne.
To daga Funtuwa ne, Katsina?
Katsina ba, na Kamata za a kana kan mashin ko Garba.
To ala. Eh, lallai kuwa.
Saboda in tabbatar da kai ake shirin.
Eh, gaskiya ne. Ɗazu ka kira ina kan mashin bayan magariba ba?
Eh, gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya an yi haka. Kwarai ƙwarai kuwa, na gode sosai.
To muna godiya.
Na gode sosai. Madalla.
To na bugo, ina da tambaya.
To.
To masha Allah, muna jin ka. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Eh, ina ce ina tambaya ne.
Eh, muna jin tambayar. Menene tambayar?
Akan damo ne, damo.
Akan damo, to menene tambayar?
Eh.
Muna tare da kai, menene tambayar akan damo?
Ina so da ɗan mun bayani akan shi ne kawai kaɗan a taƙaice.
To zai ma insha Allah. Wannan ya ce salam, sunana Mubarak daga jihar Taraba, ƙaramar hukumar Sardauna, muna jin daɗin shirin ku. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, amin summa amin. To muna godiya. Wannan ma fata alkhairi yake mana daga Ado Tawasu, jihar Borno. Sai kuma wannan shi ma ya ce ya kamata a ba ku lambar yabo. To muna godiya.
Mun gode, madalla.
Daga Aminu Katako na Alƙali. Wannan kuma ka taɓa farauta a jihar Bauchi? To wannan kuma ya ce fata alkhairi ga namiji ga maza ga Garba, ya taɓa gwagwarmaya da karakanda daga Mudassir Ɗanbare Hawan Dawaki.
Eh, Hawan Dawaki. Handawaki.
Handawaki ne?
Can opposite da New Site.
To kar mu shafa maganar Maganar ɗan mutan Katsina da ya yi magana akan a ɗan labari.
Haka ne. Tun na ji su. Mutum uku ne suka tambaya.
Musamman akan damo.
Akwai wanda yake magana akan farauta, wai na taɓa farauta A Karkanda.
A jihar Bauchi. Karkanda, eh.
To gaskiya ni ban taɓa zuwa, ba mu taɓa farauta a Karkanda ba, ban taɓa yi ba.
Karkanda.
So akasari dabba ne mai daraja a duniya.
Karkanda?
Eh, yana da matuƙar darajar da mutum baya tsammani. Sannan kuma bai da cikin dabbobin da suke da yawa. Sannan kuma ba ko a wace ƙasa ma yake a duniya ba.
Shi karkanda.
Shi karkanda.
Baka taɓa farautarsa ba?
Taɓa farautarsa ba. Wannan kenan. A sai ɗaya da yake maganar cewa na taɓa yin farauta a Bauchi. Gaskiya na yi farauta a Bauchi, ban ma san iya dajin da je a Bauchi ba. Ina misali kamar su Rafin Gora, irin su Rafta, irin su Iuga, irin su Filin Shagari, irin su Kafin Madaki, irin su Kujera, ka gane, irin su abunan Kafin Mungau, irin su Iuga, irin su Mai Kwange, duk na je su. Na fi shekara 20 ina zuwa farauta Bauchi.
Bauchi.
Eh, ban san iya adadin jejin da je a Bauchi ba. So haka na yi farauta a Bauchi yadda ya kamata. Sai wancan da yake mun tambaya na farko na Katsina akan maganar damo.
Damo.
Damo dabba ne mai fasali kamar yanayi irin na kadangare ko guza. Dan akasarin damo ya fi kamanceceniya da guza. Amma da guza da kada da damo da kadangare da tsaka, dukkaninsu da kulɓa da zarya, dukkaninsu dabbobi ne wanda su 'ya'yan kwai ne. Kuma kowanne rami ake a tona da wahainiya a binne kwansa a ƙasa, in lokacin fita sai ya fita.
Kamar yadda kadangare yake.
Eh, kamar yadda kadangare yake. Amma sai dai wajen kwancin ake samun bambance-bambance. Amma shi damo iya da bambancin harshe da na kada da guza da damo, irin harshen su ɗaya da maciji. Su kowanne harshen su ba guda ɗaya ba ne, ƙwaya biyu ne a cikin bakin su. Sannan kuma damo iya da tsare-tsare masu yawa da ɗabi'o'i wanda damo baya jin kishirwa sai ya ga ruwa. In zai shekara bai ga ruwa ba zai je ya sha ba, kuma ba zai ji kishirwa ba.
Sai shekara bai sha ruwa kenan.
Eh, ba zai sha ruwa ba.
Sai ya ga ruwa yake jin
Sannan sai ya ga ruwa a lokacin yake jin kishirwar, ko da bai taba ganin sa ba ko a duniya iya shekarunsa. Daga ran da ya gan shi zai ji kishirwa ta same shi, wancan ruwa ne ya kamata ya je sha. Sannan damo A yadda yake shan ruwansa, kamar yadda kadangare yake shan ruwansa, ya tsoma baki isha, haka yake sha.
Ya yake shan ruwansa shi ma? Dila ne aka ce shi kuma da jela yake yi.
Eh, dila yakan lashi ruwa sosai ma kamar yadda kare yake lasa.
To mu koma kan dama.
Sannan idan ka la'akari damo, idan kaka ta yi, daga inda damuna ta, damo zai sauko ƙasa. Yana bin kwari da abubuwan da suka danganci furanni da abubuwan hurar wake yana ci, da 'ya'yan rubuɗi irin na wake. To daga lokacin da aka ce an yi aikin wake an gama, zai yi ƙoshi na gaske. To amma daga iska ta juyo daga gabar ta koma yamma, to kuma zai koma ya samu kogo ko cikin shuri ko kan bishiya i zamansa. Daga nan ba shi ba ƙasa har sai an yi sanyi an gama. Su haka lokacin da damuna ta faɗi ya sauko ya fara neman abinci, za ka samu ya rame, amma kuma ba zai mutu ba.
Haka ɗabi'arsa take.
Haka ɗabi'arsa take. Sannan kuma baya daga cikin dabbobin da suke da faɗa.
Shi damo.
Eh, sai dai in ya raina ka kawai maka huci, idan ka tsorata ka bar shi, amma inda zaka je ka kama shi ba abin da zai iya yi.
Shi sa ake cewa damo sarkin haƙuri.
Eh, sarkin haƙuri. Su haka kuma damo dabba ne wanda akasari yanayin jikinsa ya fi kamar kalar ruwan ƙasa. Yanayin gurin da yake da irin ƙasar da yake, za ga yanayin jikinsa ya ba da irin wannan.
Irin wannan ƙasa.
Kuma dabba ce mai fasali irin na kadangare, sai dai yana da ƙurzunu a jikinsa fiye da na kadangare. Kuma yana da harshe ba irin na kadangare ba, irin harshen guza. Wannan shine a ɗan a taƙaice cikakken bayani, saboda yanayin lokaci shi sa aka yi maza maza aka ɗan takaita masa ɗan bayani. In ba da haka ba za mu iya yin shirin gaba ɗaya akan damo.
Akan damo, gaskiya ne. To akwai sakonnin suna da yawa yanzu suke ta shigowa, za mu ɗan kalle su. Salam Rahama Talabishin, ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Allah mai da shi da lafiya. Sako da ka Abubakar Mai Akwatu Rangaza.
Amin. Na mun gode.
Wannan ma ya ce salam daga Kamilu ɗan gidan Abdulmumini Mai Kifi Galadima, ina yi muku fatan Allah, ina yi wa Garba fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To na gode, na gode, na gode man Kamilu.
Salam, sunana Abdul daga Poli. Ina muku fatan alkhairi kuma mun samu nishaɗi sosai da sosai. To haka muke so. Garba Garuwa ga daji, Allah ya ƙara basira.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amin.
A mana bayani kan ruwa, akan ruwa, 'yan ruwa, daga Aisha Naziru Jos. Ta ce a musu bayani akan 'yan ruwa.
Eh, daga Jos take.
Daga Jos take.
To ko ta taba ganin sa a fara gada ne ta Jos? Ko?
Eh, za mu yi wannan ma. Wannan ya ce salam, dan Allah ina son bambanci tsakanin gamsheƙa da ƙasa. Wane maciji ne kuma cobra?
Da a Hausa.
Menene?
Tsakanin gamsheƙa da ƙasa.
Da ƙasa yake so.
Ƙasa, ok, ƙasa ne?
Eh, ƙasa wajen rubutu.
Bambanci yake so a yi. Sannan kuma wane maciji ne cobra?
Eh, wato kamar shi cobra wato yanayi ne kamar yanayin gansheka yake, amma shi akasarinsa ya fi rayuwa a guri mai laima.
Duk dai nau'in maciji ne.
Dukkaninsu macizai ne. Ita kasa ai maciji ce, amma ita dukkanin maciji ba mai irin wanda yake kanta irin kansu ɗaya.
Ita ƙasa.
Ita kasa. Sannan kuma ita kasa takan kwantar da haƙoranta a cikin bakinta, sai za ta yi sara take tada su. Sannan kuma kasa ba ta saurin sara. Kuma duk macijin duniya jikinsa yana da santsi, amma ita jikinta kasa kaushi ne shi kamar jikin ƙadangare. Sannan kuma kasa ba ta cika zama a gun da yake da laima ba, ta fi zama a gun da yake da turɓaya inda sahara take. Sannan ita kuma gansheka ai maciji ne wanda ake ce masa baƙi, kuma tana da tsaho, sannan tana da faɗa na rashin haƙuri, ta tashi ta yi ta huci. Kuma tana girma yadda ya kamata. Baƙi ne wanda idan ya shekaru yakan tara kamar mele-mele kamar na shekara, za ga wani zane yakan fito irin yanayin shekarunsa ko kuma yawan kwanakinsa sukan fito a jiki. Duk lokacin da ya kai wani zango sai guda ɗaya ƙaru, in ya kai wani zango sai guda ɗaya ƙaru.
Ƙaru.
Haka akan bambance a ce ai wannan shekararsa kaza kenan.
Kaza kenan.
To wannan shine kamar gansheka, ita ce ake ce mata baƙin maciji. Sannan kuma akwai kamar wata waƙa da mutane sukan ce wai wa baƙar ashana gansheka.
Gansheka.
To kaga wannan shi yake nuna cewa ita gansheka ɗin baƙa ce.
Baƙa ce.
Sannan kuma idan ka koma kamar shi cobra, ai maciji ne wanda yake fasali ne yanayi na gansheka, amma shi akasarinsa rayuwarsa a ruwa yake ko kuma cikin guri mai laima. Shi ma maciji ne kamar yadda macijin ruwa yake, amma yakan fito iya mu'amalarsa wanda ita ta bambanta shi da macijin ruwa. Akwai maciji ainihin macijin ruwa wanda shi baya iya fitowa waje ya wata mu'amala abadan, a ruwa yake, amma kuma shi kamar cobra yakan shiga ruwa kuma yakan mu'amala a tudu. Saboda haka yana girma fiye da gansheka, yana da tsawo fiye da gansheka.
To wannan ya ce salam, fatan alkhairi daga Garba Garuwa Gadaji. Ya taɓa kama kububuwa? Sako daga Salisu Mai Alfanda, Abban Musaddiq Dala.
To kububuwa ita ma ai maciji ne.
Ita ma maciji.
Marar haƙuri kuma. Amma sai dai ita ba ta girma, amma tana da matuƙar faɗa. Saboda haka ka san kamar misali wata magana da aka taɓa yi a kan harkar maganar zaki. Aka ce ka taɓa kama zaki, muka ce mun dai taɓa kashewa. Maganar duk guda ɗaya ce, amma fa tana da bambanci. In mutum ya tara hankalinsa, abin da ake nufi da misali, ka gani bana zuwa in kama maciji zan ajiye shi a gida. Tunda shi ba wani abu ne wanda zaka ajiye cewa wannan zai daraja ko zan yi abu kaza ba.
Gaskiya ne.
Amma kububuwa ban san iya adadin wacce muka kashe ba, in ba dan a gida akan yi mana faɗa ba ku daina yawan kashe maciji in dai ba wani hurumin kai shiga ba. To ai da sai mu ce ban san iya adadin wacce muka kashe ba. Kububuwa maciji ce, maciji ne sosai, ta fara tun daga kan ƙasar Gombe ɗin nan abin da ya can su Kaltungo su ina ne su Billiri, duk inda zaka samu kububuwa ce sosai.
To wannan ya ce salam, ina miƙo gaisuwa ga Garba Garuwa Gadaji. Sannan ina da tambaya, shin menene amfanin dafin maciji da kuma ƙwan jimina? Sako daga Alhassan Musa, jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Eh, wato ai akasarin akwai abubuwan da ake haɗa su da dafin maciji. Na farko akwai wanda suke amfani da shi na dafi na harbi. Akwai wanda suke haɗa magani da shi wanda ya shafi na ita shi kansa saran macijin, akan haɗa shi da dafin macijin. Nau'i irin na macijin. Akasari za ga cewar ko masu kimiyya na duniya da suke haɗa magungunan maciji, za ga an ce ai maciji saboda dafin iri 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 ne.
Iri iri ne.
Saboda haka akan yi amfani da ganin yanayin irin wannan dafin da ƙarfinsa ake sarrafa irin maganin da za a yi da shi. Sai me yake magana?
Sai kuma ƙwan jimina.
Ƙwan jimina. To ƙwan jimina ɓanɓorin ƙwan ana amfani da shi. Sannan kuma shi gundarin ƙwan a hakan sama ana amfani da shi. Ana amfani da shi da yawa. Kaga tunda mu nan gida ne ai na a tunatar da mutane da waye da sauransu, ba gida ne ɓangaren zaka ce ai muna haɗa maganin kaza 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 da shi ba, ba nan ba ɓangaren haka ba ne. Amma da ɓangaren za a gwada masa magani ne, ɗauko masa ma za a yi a gwada masa a ce kaga ƙwan jimina ne wannan kaza kaza, sai a zuba shi kaga ya koma ya maka wani abun na magani daban.
Daban.
To wannan ya ce salam, sunana Abdulrahman Baffayola, dan takarar gwamna jihar, dan takarar gwamna 2023, ina wa Garba fatan alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara himma.
To amin summa amin. Bara mu ɗan ɗau waya tunda mun karanta saƙonni da ɗan dama yau.
Sosai kuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hello, hello. Hello, da muke magana? To mun rasa wannan layi shi ma. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Barka da yamma.
Barka dai.
Na ga wannan wayan a TV ne, ina cewa kai amma ba wannan wayan kun sa a TV ba.
Eh, ta shiri ce, shirin Maza Gumbar Dutse yanzu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna na Alhaji Audu Ciroma daga Maiduguri.
To Alhaji Audu Ciroma daga Maiduguri, me ya tambayar ka?
Suna na Alhaji Audu Ciroma.
To mal Alhaji Audu Ciroma, muna tare da kai.
Ina tambayar Garba ita, ina tambayar Garba ga ruwa ga a lokacin muna yara.
Eh.
Ana cewa kura in ta bi ku a jeji tana tara ƙasa mutum.
Kura tana tara ƙasa.
Ta kama shi.
Eh.
Gaskiya ne?
To Garba, ka fahimci tambayar?
Na fahimce shi.
To gashi nan zai baka amsa.
Na fahimci, Allah ya sa yana kallo na a inda yake a zaune kuma yana jin mu. A ita kura ai dabba ce mai dabara.
To muna godiya, ga amsar nan zai baka amsar tambayar.
Eh, kura dabba ce mai dabara da kuma tsoro. Dukkanin abin da yake da dabara sai ka same shi akasari ko iya da rashin yadda ko iya da tsoro. Abin da yake takama da jarumta bai cika yin dabara yadda ya kamata ba. Wa kura lallai ne abin da ake faɗa gaske ne. Takan zo ta kama abu, amma akasari ba gaba da gaba take kama kowane irin abu ba. Ta fi son ta kama abin ta baya. Tana da ƙuru amma tana da tsoro. Saboda haka idan ta ga mutum ya biyo burtali, za ta yi ta kewaya shi, ta kewaya shi. Idan in razana, to duk inda ta samu ƙasa a gaba za ta tara, ta tara, ta tara. In ta biyo ka, in kana tafiya kana juya, da inda ka je ka samu wannan ƙasar, in kai tuntuɓe sai ka faɗi, sai ta danne ka.
Faɗi.
Shine dalilin ta. Amma abin da yake faɗa gaskiya, tana tara ƙasa ɗin, hakan ne, tana tarawa. Tana tarawa, gaskiya ne.
To ina ganin bara mu ɗau waya na mai waya. Wa alaikum salam, kai ne mai waya na ƙarshe?
Na'am, to dawo.
Na'am.
Rabi Coach Gwammaja.
To Malam Rabiu Coach Gwammaja daga jihar Kano, ga Garba ga ruwa ga daji.
Na'am, to shi Garba tambayar da zan masa.
To.
Kasancewa na iya ruwa ya sani, ashe har daji ma yana da masaniya.
Baka ji taken ba, aka ce ga ruwa kuma ga daji.
Na'am, to kamar tambayar da nake so na yi masa.
Eh.
Me gaskiyar lamari, halittun wai cikin ruwa sun fi na doron ƙasa yawa? Me gaskiyar wannan lamari? Suna na Rabi Coach Gwammaja.
To Rabiu Coach Gwammaja, ka ji tambayar.
Gaskiya ne ma Rabiu. Wannan abin da ka faɗa akasari makaranta ne suke faɗar haka. Amma a zahiri ba wanda zai ce maka ya adadin naman da yake tudu guda kaza ne kuma wanda yake naman ruwa kaza ne. Wannan wani al'amari ne da Ubangiji i kayansa, iya yawan ka da zaka yi a tudu baka saka ce iya abu ka san adadin abu kaza ba. Yanzu tsakanin ƙwaro da dabba da tsuntsu sai in gaya ma ya fi kala 100 nawa. Kuma haka a ruwa. Saboda haka ba wanda ya sai ce ma adadin kaza sun fi na kaza. Wannan ba wanda ya fi sani sai Allah, sai kamar malamai da sukan ba da misali sukan ce din halittun da suke ruwa sun fi na tudu. Amma duk wanda zaka samu in ka ɗauki wancan dalilin bai da wani dalili. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Eh.
To Garba ga ruwa ga daji, mun samu saƙonni da dama.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi kasancewa dama mun ce waiwaye zami kafin mu ɗora. Alhamdulillahi, a waiwayen kusan zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne.
Mun karanta saƙonni sama da 30, sannan mun ɗau waya kuma ita ma kusan adadin hakan. To alhamdulillah, masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci ku biyo mu sati mai zuwa. Shi ma dai za mu ƙara ɗora ne, musamman ɗan labarin da za mu yi bai da yawa, sai kuma ba ku dama kasancewar wasu tambayoyin da ake tambayoyi ne wanda
Saboda in ba haka ba za a samu cikakken lokaci.
Ranar da za mu yi labarin ko da ba mu ɗau waya ba sai a uzuri.
Eh, gaskiya ne.
Wa ranar da kuma muka ɗau waya kaga za mu ji amsar tambayoyi da yawa da mutane.
ɗau waya, Sosai.
In Allah da sati mai zuwa shi ma za mu ƙara ba da dama, musamman mu ɗau waya, mu ɗau saƙonni, kuma mu yi labari akan abin da za mu ɗora.
Ah, to alhamdulillah.
Garba Garuwa Gadaji, ina ganin wasu suna ta tambaya a turo musu da lambar waya, ko za a faɗa lambar waya a gurguje?
A lambar 070 ne 30 69 36 15.
Da Hausa.
Sai 070 30 69 36 15.
Wannan ita ce lambar Garba Garuwa Gadaji ga wanda suke ta ce a turo musu lambar.
Ita ce lambar Garba.
Tunda in sun ce a turo, ta ina za a turo? Yasa na ce gara a faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na san wasu sun tanada alƙalami da takarda a rubuta. Garba Garuwa Gadaji, muna godiya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da yadda Allah za mu ɗora.
To Allah ya yarda, Allah ya yarda.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, a madadin dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shiri na Maza Gumbar Dutse ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin, Zaradin Manir Jawuji, nake ce a kasance da mu da yadda Allah sati mai zuwa inda za mu ɗora inda muka tsaya a cikin shirin Maza Gumbar Dutse.
Jama'a, Allah ya kai mu.